Kallo, za mu ce tafiya mabuɗin ilimi. Yau masu kallo, ga mu a jamhuriyar Nijar, a jihar Maradi. Kamar yadda kuke kallo, yanzu ga mu mun shigo wato stadium inda ake fafata wasan kokowa a jamhuriyar Nijar, a jihar Maradi. Masu kallo, kamar yadda kuke kallo, yanzu ga mu nan mun shigo wannan stadium na jihar Maradi a jamhuriyar Nijar. Masu kallo, ku biyo mu domin kallon yadda wannan al'amari zai kasance da kuma irin firar da za mu yi da manyan 'yan kokowa da kuma Mamman Bashar Ɗanliti, wato ciyaman na gidan damben jihar Kano, yadda muka yi tattaki tun daga Najeriya har zuwa jamhuriyar Nijar muka shigo jihar Maradi. Masu kallo, ku duba wannan stadium ne dai, duka an yi shi domin kokowa ne kawai a jamhuriyar Nijar. Masu kallo, ku biyo mu domin kallon yadda wannan al'amari zai kasance da kuma yadda wannan stadium yake, da kuma ya hasko muku har irin filin kokowan nan, da kuma yanda mazaje suke fafatawa, da kuma yanda mazaje ake kada mazaje, da kuma irin wato zaratan mazajen da suke kokowa a jamhuriyar Nijar. Yanzu masu kallo, ga mu a jihar Maradi a jamhuriyar Nijar. Masu kallo, ku biyo mu domin kallon yanda wannan al'amari. Masu kallo, kamar yadda muka gaya muku, ga mu a jihar Maradi da ke jamhuriyar Nijar, kuma ga mu a babban filin kokowa na jihar Maradi. Yadda za ku ga waje ne aka yi shi kamar stadium, an yi shi ne kawai kuma domin kokowa. To masu kallo, idan kuka kwatanta kokowa a jamhuriyar Nijar, idan kuma muka ce ku kwatanta mana dambe a tarayyar Najeriya, masu kallo, ya kwatanta? To yanzu dai ga mu da sarkin sarakunan dambe a Najeriya, shine Mamman Bashar Aliti, zai mana sharhi, ya mana ƙarin haske game da dambe a Najeriya da kuma kokowa a Nijar, duka yanda gwamnatocin suka ɗauke ta. Mamman Bashar Aliti, ga mu tare da kai a jamhuriyar Nijar kuma a jihar Maradi, ga mu kuma a filin kokowa da ke jamhuriyar, wato da ke jihar Maradi. Mamman Bashar Aliti, barka da shigowa jihar Maradi.
To Aliyu, muna gaida al'umma Najeriya ga baki ɗaya, kuma mun taho ne daman don mu sharhi akan harkar damben gargajiya, kuma za mu yawo ƙasa kamar irin ƙasar Senegal da sauran Agadas da sauran mene, duk za mu yawo a kai. Abin da makasudin wannan ziyarar tamu, akwai mutane wanda suke mana kallo daban a harkar damben gargajiya, suke ganin kamar cewa damben gargajiya ba mu san abin da muke ba. To abin da muke yi, tunaninmu da lissafinmu yana kawowa cewa wannan fili da ka gani fili ne na gwamnati, gwamnatin ƙasar Nijar, kuma shugaban ƙasa Muhammadu Isu da ke yana son kokowar gargajiya, kuma shi ma ya yi kokowar gargajiya, shi ne ya kawo cewa ya gina wannan katafaren a kowace jiha takwas. To abin da muke tunani kullum, lissafin mu, ya za a yi gwamnati ta shigo cikin wannan lamarin? Idan gwamnati ta shigo cikin lamarin, abin da 'yan ƙasa suke so, to za mu samu gyara mai kyau, kuma za mu samu ingancin wasanmu na gargajiya zai zama da cewa international a duniya, kuma mutanen ƙasa za su karɓe shi. Idan ka duba wannan filin, za ka duba wannan filin ka gani cewa fili ne mai ɗaukar dubunnan mutane, kuma wannan fili ne wanda duk duniya kowa zai gani. To kuma a ƙasar mu ta Najeriya akwai masu arziki, akwai gwamnatoci wanda idan suka yi sanin lokaci guda za a iya gina wannan stadium. Me yasa muke son muke wasu na cewa mun shiga siyasa, ko ƙungiyoyin da suka cewa mun shiga siyasa. Wannan fili da ta fara fili da gani, Muhammadu Isu ya yi shi, kuma shi dan siyasa ne. To da haka mu ba za mu iya ba wani ƙungiyar damba a Najeriya wanda zai iya ɗaukar nauyin cewa ya gina katafaren fili kamar haka, ko kuma wani ɗan kasuwa, ko kuma wani in ba gwamnati ba. To da haka muke siyasa da muka shiga, muna so mu nuna 'yan ƙasa cewa shugabanni, inda mutane suke hutawa, suke jin daɗi, abinda 'yan ƙasa suke so, suna da hakki kai ma ka gina musu katafaren fili irin wannan abin nan a jihar ka, don abin da 'yan ƙasa suke so. Kamar irin jihar Kano da irin Sokoto, Birnin Kebbi, duk ya kamata a ce akwai katafaren fili irin wannan na wasanmu na al'adunmu na gargajiya, da shi da za a kafa mana tarihin da duk duniya ba za mu taɓa mantawa da kai ba. Idan ka yi shi, za a ce kai ne na ɗaya wanda ka fara hassasa wasanmu na gargajiya, kamar yadda wannan ƙasar take ta Nijar take gudanarwa, kamar yadda ƙasar Senegal take gudanarwa, take gudanar da wannan al'ada ta gargajiya.
Ba wani abu da za mu riƙe wanda ya wuce al'adarmu. Yanzu kamar wannan filin, idan ka gina shi, za a yi wasan gargajiya, za a yi dambe, za a yi kokowa. Sannan kuma idan wani katafaren taro ya tashi naka na siyasa, za ka yi shi. Ba wai mun shiga siyasa ba ne don cewa mu ga cewa wai don mu nemi kuɗi ko da me. Ba zai yiwu ba ne a gina mana wannan katafaren filin, wasan mu na ƙasa ya ɗaga sama, sai mun aure da irin wannan filin. To shi ne sa muka shiga harkar siyasa, kuma muna nan. Duk wanda yake ƙaunan mu, yake bin mu, yake ƙaunar mu, ko a PDP yake ko a wata jam'iyya yake, in dai kana son ƙaunar ka inganta mana rayuwar mu da abin da muke so da abin da 'yan ƙasa suke so, to muna tare da kai 100%.
Misali sarki, yanzu kuna da wani fata ko tunani a ce gwamnatocin Najeriya sun gina irin wannan makeken filin wasa musamman dan dambe a Najeriya, musamman a jihohin da ka lissafa irin su Kano, irin su Birnin Kebbi da Sokoto da irin su Kaduna? Kuna da wannan fatan? Sannan kuna da wannan fatan, wace hanya za ku biyo don ku ga an gina muku wannan wuri?
To wannan fatan da zan muke yi, muna ba hanyar da za mu bi illa kaci gwamnati, illa kaci siyasa. Idan Allah ya sa dan siyasa mai ƙaunar wannan wasan na al'adu na gargajiya, to zai iya yin katafaren filin nan wanda cewa shi ma zai yi alfahari da wannan abin da ya yi. Kuma wata rana za a ce ai shi ne na farko wanda ya yanzu ga a Najeriya da aka kokowar takobi irin wannan filin suka je, akwai gwamnan Jigawa da gwamnan Zamfara da mataimakin gwamnan Sokoto da mataimakin gwamnan Kebbi sun zo. Ai abun kunya ne a ce kuma abin 'yan ƙasar ku, abin da 'yan ƙasar ku suke so, kullum suna zuwa suna kallo 100% suna binta dubu dubu. Yanzu kaga ai a nan yanzu Nijar ba kullum suke kokowa ba, ba kullum suke abin nan ba. Mu kuma yanzu kullum ne muke dan gudanar da abubuwan mu na Na dambe.
Dambe.
Kuma a kowace jiha ne, kowace jiha kuma za a zo a kalli ba da 1,500 a ce abun kunya ne, kuma abun kunya ne mu ce ba mu da katafaren fili kamar haka.
To misali abu na kusa da na ƙarshe, Sarki Mamman Bashar Ɗanliti, idan ka kwatanta kokowa, ka kwatanta dambe, in ka duba da 'yan kokowa za a gansu ga su nan murɗa murɗa, wato kamar sun ɗauki sana'a da muhimmanci, amma kuma suna ɗaukar kamar yanzu da na fira da wani ɗan kokowa yanzu ya ce min shekararsa 10 yana wannan harka ta dambe, ta kokowa amin. Za ga a Najeriya ba a ɗan dambe baya kai irin wannan shekarun sai ya ƙasa, kuma shi gashi har yanzu da ƙarfinsa. Ya zaka kwatanta wannan batu na kokowa da dambe misali ga su 'yan wasa ɗin?
To na farko abin da yake kawo wannan abin nan ɗin, kula da kai. Kuma kamar da muka ma magana muka ce gwamnati, yanzu gwamnati tana shiga ciki, manyan ƙasa suna zuwa su zo su kalla. To kaga tunda aka ce gwamnati, yanzu kamar mu yanzu Najeriya da ake gani yanzu, ba sarkin Kano Aminu Ado Bayero ya kirawo Mai Takwasara ya yi mai abin nan, ko sarkin Gwandu ya kirawo Mai Takwasara ya masa jinjina. To a ce yanzu gwamnan jihar Kano lokacin za a yi final, ko sarki na nan a zaune, ko kuma mataimakin shugaban kasa ya zo, to a dole ne kowa zai ba da muhimmanci. Kuma akwai kuɗi a ciki, in an sa kuɗi a ciki dole ne a samu inganci, kuma mutane za su fito su yi training sosai. Amma kullum abin da ake tunani, kullum dan kallo ne zai baka, sai ka yi maula zaka ci, sai ka yi maula zaka sha. To kaga abu ne babu tsari ake yin shi barkatai, sai ka je ka ce ka sa wurin tsakanin wani da wani, idan kaga ya mutu kuma zaka yadda shi ka ɗauko wani, kuma kuɗin da kake sawa din ba zai biya wa wannan dan wasan buƙata ba inda ba gwamnati ba. Shi yasa ai muke shiga hadawa da harkar siyasa, mu shigo da shugabanni, mu shigo da sarakuna a cikin harkar dan a samu an daga abin ya zama da cewa in dai har suna zuwa, kamar gwamna zai iya zuwa yi kyautar kujerar maka ko ya ba da miliyan 10 ko miliyan 20. To kaga dole ne mutumin da sai samu zai inganta rayuwarsa, dole ne ya dage. Abin da ya kawo kenan ya zama da cewa kullum da gani shekara 2, shekara 1 dan kallo. Shi kuma lokacin da kake yi kana da masoya ne sosai a cikinka, amma lokacin da ka daina kuma ba wanda zai yi saurare ka. Da ƙungiyoyin idan ka bibiya kuma kamar mu jihar Kano, ai muna ƙoƙarin yan wasan da training da motsa jiki da improving din yaran su taso su yi rayuwa mai kyau. Kuma idan ka ga dan wasa ma idan yayi deform, yana iya dawowa jihar Kano ya zo ya ci gaba da motsa jiki, kula da shi, kuma ya ƙara ɗagawa. Shi wasa da mun dole ne sai ka samu sanyi, sai ka samu kuma ka tashi, amma kula da kai shine zai jawo ka kai matsayin da kake so.
Abu na ƙarshe sarki, wani kira za ka yi gwamnatocin Najeriya da kuma su 'yan damben da suke fafatawa a Najeriya idan suka kalli wannan bidiyo, wannan kira?
To abin da zan kira na farko, sai sun ba da haɗin kai kuma sun yi ladabi da biyayya, su daina biye maganar wane ya ce a kaza ko wane ya ce kaza. A tsaya ka ga menene ya kamata ka yi a rayuwa. Kuma muna bayani wa gwamnati da masu masoya gwamnati da su shigo cikin harkar mu ta al'adunmu na gargajiya Dambenmu na ƙasa, kuma wannan hakki ne na 'yan ƙasa. An zaɓe ka da gurgur da kuri'a don ka inganta rayuwar mutane, to kai ƙoƙarin kai ma ka inganta rayuwar, don wata rana a ce kai ma ka yi abin kirki. Su ma kuma 'yan dambenmu na ƙasa gabaki ɗaya, ku gane cewa fa wannan ba maganan wai yanzu ka gina rayuwar na gaba da kai. Su ma wanda suka yi baya sama da shekara 60 da ake gudanar da wannan kota ta gargajiya, to kullum ba wai ƙoƙarin ake a inganta ta, ana kullum zamani na ƙara tafiya, kullum zamani na ƙara tafiya har take kai ga matsayin haka. To mu kiran da za mu yi cewa a gaya wa manyan 'yan dambe da suke da matasa masu tasowa, mutum ya dinga training, ya tsaya ya tsaye da aikinsa da kyau. Mu kuma za mu ƙoƙarin ya za mu yi da wuya da daɗi, za mu dinga pulling ɗin harkar, muna inganta ta, muna gyarawa, amma dole sai suna motsa jikinsu, suna ladabi da biyayya.
To mun gode Mamman Bashir Ɗanliti a wannan fiyar da muka zo a jamhuriyar Nijar a jihar Maradi domin kallon yadda kokowa za ta kasance, ko kuma mu ce domin kallon yadda kokowa take kasancewa a Maradi a jamhuriyar Nijar, da kuma yadda wannan fili, katafaren filin kokowa yake. Idan wani lokaci ya ƙara ba mu dama, za mu ƙara zagayowa domin ƙara tattauna a wani bigire daban wanda kamar yadda muka gaya muku dai, kun ga wannan stadium ne wanda aka yi shi kawai domin kokowa a jamhuriyar Nijar a jihar Maradi. Gashi nan za ku gan shi, wato hawa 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 har hawa uku, kuma za ku gan shi wuri-wuri. Gashi nan wannan kamar yadda dai ake yin wato stadium a Najeriya na ƙwallo, ko in ce na ƙwallon kafa, to wannan an yi shi kawai domin buga kokowa ne a jamhuriyar Nijar. Kun ga waje na farko kenan domin zama, domin kallon kokowa. Wannan kuma waje ne na biyu, shi ma step step ne domin an yi shi don zama. Ga ɗaya wurin shine wuri na uku, duka an yi shi domin kokowa ne a jamhuriyar Nijar a jihar Maradi da ke nan jamhuriyar Nijar. Kuma mun ziyarto wannan gari ne domin mun ziyarto wannan jiha ne ta Maradi domin kallon yadda kokowa za ta kasance da kuma kokowa da ake fafatawa a nan jamhuriyar Nijar a jihar Maradi. Masu kallo, ku biyo mu domin kallon wannan dai shine filin kokowa. Masu kallo da kuke kallo, gashi nan ga filin nan dai an yi shi domin kokowa. Masu kallo, ko za ku iya kwatanta yadda ake fafata dambe a Najeriya da kuma yadda ake fafata dambe, ake fafata kokowa a jamhuriyar Nijar? Ya za ku kalla, ya za ku kwatanta yadda aka ɗauki kokowa da muhimmanci da kuma yadda aka ɗauki dambe da muhimmanci a Najeriya? Masu kallo, za mu iya cewa za ku yi alƙalanci domin kallon yadda gwamnatin Nijar ta ɗauki kokowa da muhimmanci, kuma ita kuma gwamnatin Najeriya za mu iya cewa ta ɗauki dambe da muhimmanci a matsayin al'ada ta gargajiya a al'adar Najeriya, ko kuma bata ɗauka ba. Masu kallo, ku biyo mu domin kallon yadda wannan fira za mu yi fira da zarata a wannan jiha ta Maradi. Masu kallo, ku biyo mu. Masu kallo, kamar yadda kuke kallo yanzu, kamar yadda muka gaya muku, za mu kawo muku fira da zaratan mazaje wanda suke fafata kokowa a jamhuriyar Nijar a jihar Maradi. Yanzu ga mu da waye sunan ka kace ma?
Adamu.
Gashi Adamu Abdu, ko za mu iya cewa jarumi ne kuma wato sananne ne, ko kuma mu ce fitacce ne a harkar kokowa a jamhuriyar Nijar. A Adamu Abdu, kai dan kokowa ne, wace jiha kake buga kokowa a jamhuriyar Nijar?
Eh, gaskiya ina kokowa a Nijar, kuma kokuwan da nake yi ina iya ce Yamai nake ma. Insha Allah.
Yamai kake bugawa Najeriya. To gashi na same ka a jihar Maradi. Me ya kaka jihar Maradi?
Gaskiya abin da ya kawo ni, kaman mu dama al'adar mu kenan a Nijar, in ana kokuwa, dan kokuwa kana da hanya, duk inda kake ana iya kiranka ka zo inda ake bukatan ka, tunda kai da kanka ana kiranka zaka gane ba kai kadai ne ba, kuna da yawa. Kuma irin haka nan ne an ka kira mutane, duk da kace nesa, wani ya ka zaman nesa kuma ya taho. Saboda mi? Saboda biyayya. Saboda mi? Saboda an sani mahimmancin da akwai ga a kokuwa kenan, ba abu ne na wasa ba. Dan shi ne kawai ba mamaki wannan kokuwan ga da na taho a wajen shi kawai saboda biyan bukatan wannan ne.
Shekarar ka nawa da fara kokowa a jamhuriyar Nijar?
Lallai yanzu haka ina iya ce ina cikin shekara na 10.
Fara kokowa.
Na 10 insha Allah.
Eh, ana buga kokowar takobi a jamhuriyar Nijar. Ka taba ciyo takobi?
A gaskiya ban taba cin takobi. Takobi na Allah ne, ko ba gaskiya ba? Amma muna nema saboda dama kaman abu ne wanda yake cikin duhu, kowa lalube yake nema yake. Amma na je kaman kusa Wajen so uku haka. Tunda na taɓa zama na huɗu, na taɓa zama na uku, na taɓa zama na biyu.
Ka taɓa zama ɗan galadima kenan.
Yawwa, na daidai ne kawai, shi kadai ne ya saura gare ni da ban taɓa samu dai a sari kokuwa na Niger ne. Na ɗayan dai ne ban taɓa ci ba, insha Allah.
Eh, akwai jarumai a jamhuriyar Nijar masu kokowa. Dawa dawa ka taɓa kadawa?
A gaskiya a Niger wanga lokacin gada ake kokuwa, babu dan kokuwan da ban taɓa kada ba. Babu. Ko ma ka kada ni, na taɓa kada ka. Wanga lokacin gada ake kowaye. Eh, amma wasa kaman mu a Niger kowa sani kokuwa ba mu ɗauko shi kaman abu ne wanda ka ce kai dan kokuwa dan wasa kai baka faɗi. Mu ba mu nan ga aiki da wannan. Saboda ko kai kadan kana tafiya zaka iya tutube kuma ka faɗi. Wa kada ka? Allah ne, balle kana wasa da wani dan uwanka. Kenan abun wasa ne. Ina iya ce gaskiya na kada kowa, kuma mutane da yawa sun taba kada ni. Dan haka haka.
Akwai jarumin da ya lashe takobi a jamhuriyar Nijar. Wannan Isaka Isaka. Ka taɓa kokowa da shi? Sannan ka taɓa kokowa da shi, ya kada ko ka kada shi?
Isaka Isaka, gaskiya ne na taba kokuwa da Isaka Isaka. Isaka haduwanmu na farko a kokuwa, Isaka ni na kada shi. Ko a gaskiya ba, ya sani na sani. Ina iya ce kaman shi kayan da ya yi min a rayuwata dai yanzu gaskiya ne ina iya ce kayan da ya yi min kaye wajen shidda.
Kai kuma kai masa nawa?
Ni na yi mai kaye biyu. Amma duka dai bisa hanya muke, don wani ya rige ka cimma gari, kai ma kakka décourager, kakka gani kaman kai baka iya kai garin, kai ta tafiya dai, abin da ya kai shi, kai shi ma zai kai ka.
Yanzu kana da burin wannan kayi da Isaka Isaka ya maka shida, ka zo ka rama har ka wuce shi?
A gaskiya ina da guri, saboda ba da shi ba ma da ina iya ce na bar wasa. Ni duk wanda ya kada ka da yake ina da bashi, ina bin kamar mutumin yana bi na bashi ya kada ni, ban taba kada shi ba, ko kayukan shi ya fi nau yawa, gaskiya kowa ya san da cewa ga nan zuwa, tunda ban bari ba. Kaga kenan tunda ban bari ba, yana yiwa sai in cimma in yi mai ma abin da ya yi mun, tunda duka dai mu duka mutum guda ne muke nema ya ba mu sa'a.
Akwai wanda ya zo ɗan galadima a wannan shekara da aka fafata kokowa, wato shine Aibo Hassan. Kun taɓa kokowa da Aibo Hassan?
A gaskiya ban taɓa kokowa da Aibo Hassan na kamar na kokowan takobi haka. Saboda kamar farawan Aibo da sunan shi ya tashi zuwa yanzu, duka an diba kaman shekara nawa, 3 ne. Ni ko na shekara 10 ina kokowa.
Wato Aibo Hassan kaman ƙasa ƙasa yake gare ku kenan.
Yawwa, to ko ma menene, ni dai a wajen ɓangare na dai, ni da na shekara 10 ina kokowa, shi ko Aibo shekara 3 yana kokowa, a Maradi ya fara. To kaga kenan ina iya ce haduwanmu akwai saura, tunda ban bari ba, bai bari ba, don haka ban iya ce kokuwanmu ta ƙare.
Yanzu idan kokowa ta haɗa ku, za ku fafata da shi?
A gaskiya muna iya yi.
Za ku iya?
Gaskiya.
Amma ba ku taɓa yi ba?
A ba mu taɓa yi ba.
Haka ne.
Amma muna iya, mun taɓa yi so guda na lada, wannan mun yi ta saboda wannan kaman wasa ce wanda ya sa ku in ya ga dama ko minti guda ne kuka yi, shi abin ya ishe shi, ba abin da ya dame shi, rabawa zai yi. Kenan mu ba mu aiki da wannan, saboda kaman kato biyu haka cikin minti guda, minti 2, minti 3, ka ce za ka kada kato, ba ta yi wani haka nan, sai an daɗe ana dan.
Wato idan ka duba wannan fili na kokowa, ban gama da kai ba, idan ka duba wannan fili na kokowa za ka gan shi gashi nan an yi shi, an gina shi na zamani, gashi nan stadium ne aka yi shi domin kokowa kawai. Kana shiga Najeriya ko kuma kana kallon yadda ake fafata dambe a Najeriya. Dambe al'ada ce ta Najeriya, al'adar Hausa ce a Najeriya, kokowa kuma al'ada ce ta jamhuriyar Nijar. Ya za ka kwatanta dambe a Najeriya da kuma kokowa a Nijar?
A gaskiya dambe da kokuwa ina iya ce duk dai kusan dai ne. Saboda me yasa nace kusan dai ne? Kaman duka kaman abu dai ne wanda za a yi shirin yi, wanda kowa ana iya samun mutum 100 wanda za su zo a yi kallo, me ake nufi, wane an kada wane ko an buga wane, kuma ya tashi yana dariya. Sai ka gani wayannan mutanen da suke zere suna zamane da kusa da juna duk suna dariya. Saboda mi? Saboda sun ga mutum biyun nan suna dariya. Kaga dan shine su ma suna yi. Kaga a kokuwa haka nan ne, kuma kowa ya sani a damba ma Haka nan ne in wani dan dambe ka da ya zo buga wani dan dambe, za ga suna dariya da juna. Wannan mutanen da suke son su suna kallon su, su ma za ga sun ci gaba da dariya. Kaga kenan ina iya ce duk kusan su duk guda ne insha Allah.
Ya kake ganin yadda Nijar ta ɗauki kokowa da muhimmanci da kuma yadda Najeriya ta ɗauki dambe da muhimmanci? Aka na ganin abin ɗaya ne?
A gaskiya ɗaya ne, kuma kaman irin shigan da nake yi a Najeriya da nake gani ana yi a dambe da wada ake yi a kokowa a Nijar, yanzu an kusa lokaci kaɗan ne saura da a ce an yi irin tsarin nan na irin na Nijar a dambe, sabida kaman ina gani abubuwa da yawa wanda suna kama da irin namu dai na Nijar, amma ina lura kaman abu ne wanda kaman irin kaman tsari dai ne ba guda ba, amma duk dai kala abun dai tafiya guda ne. Kuma insha Allah kaman yadda duk shekara in na je Najeriya ina gani yadda ake yi dambe, nike gani kaman abun yana sakewa kuma yana karuwa. Ina iya sa rai kaman zuwa shekara dai zuwa biyu insha Allah duk dai suna iya zuwa hanya guda, ana iya kama duk darajar su guda insha Allah.
To mun gode, mun gode, mun gode. Idan wani lokaci ya ƙara ba mu dama za mu ƙara zagayowa domin ƙara tattaunawa da kai. Mun gode. Yawa. Ya ba ma ina ɗaukar wannan ne tukunna. Zan zo kanka.
Na mai tambaya cewa ni ne wanda aka ɗaga aka na so kan
Sai ka tafi waya kan ɗan Senegal a Nijar.
Sai kira da ake sama
Kallo, kamar yadda muka gaya muku dai muna fira da jarumai na kokowa a jamhuriyar Nijar a nan jihar Maradi. Yanzu duk wanda suka ga wannan fuskar dai za su san waye mai wannan fuskar. Shine Aibo Hassan, wanda ya zo ɗan galadima a kokowar takobi, wato ya zo na biyu a kokowar takobi da aka fafata a wannan shekara da ta gabata a nan jamhuriyar Nijar. Aibo Hassan, muna tare da kai. Gashi mun ziyarto garin Maradi da ke jamhuriyar Nijar, gashi mun ziyarto ku, mun ziyarto wannan katafaren filin kokowa naku da yake jihar Maradi. Aibo Hassan, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai.
To Aibo Hassan, gashi muna jihar Maradi domin kallon yadda kokowa ta kasance. Kai ka zo na biyu a ɓangaren kokowa a wadda aka fafata na takobi a jamhuriyar Nijar. Ya kake kallon kokowa a jamhuriyar Nijar ganin yadda aka gina wannan katafaren fili?
Gaskiya ni ci gaba nake gani a kokowa. Gaskiya mu dai bana alhamdulillah, ko ba gaskiya ba. Domin Allah, tunda bana ko ina da ko ina kaji kokowa, kokowa, kokowa. Mu muna jin daɗin haka nan, tunda mu kokowa ita ce sana'ar mu, ita ce kuma muka ba gaba. Ba mu da wata sana'a da ta wuce kokowa. Ita ce muka ci muke sha. In ka gama da riga a jikin mu, kokowa ce. In ka gama da wando a jikin mu, kokowa ce. In abin hawa ka gani gare mu, kokowa ce. To sai mu ce mun gode ma Allah, mun gode ma kokowa da ita ce ta yi mana komi, kuma sai mu ce kawai mun gode, shi ne kawai.
Aibo, za mu iya cewa kana zuwa Najeriya kuma kana kallon dambe yadda ake fafata dambe a Najeriya.
Ina ma tubewa, ina tubewa.
Kana ma tubewa har ka kama Dogo Mai Takwasara.
Gaskiya ne.
To Aibo Hassan, ya zaka kwatanta dambe a Najeriya da kuma kokowa a Nijar? Abun ya zo ɗaya?
Ko alama dambe bata kamo kokowa ba.
Me yasa?
Saboda abin da yasa yawan da kokowa ta yi a duniya take da masoya, dambe ko a kasa goma goma, a kasa 100 ma bata samu kashi guda ba. Don haka shine kokowa tana gaba ga dambe, shine ya samu ko masalta ta ma ba ne, tunda ƙasa nawa ne ake kokowa? To dambe fa ƙasa nawa ake yin ta? A nan ana Afirka ina ne abba a kokowa? Har Nigeria, har ina. Mu da kanmu ma a yanzu ga kokowa da za mu ida, a yanzu ga kokowa da za mu ida nan ne wurin muna so mu tai Najeriya wajen kokowa. Kenan ka gani kokowa ta riga ta yawan da bai ma misaltuwa a duniya. Ko ina ka ji kokowa, kokowa. Kokowa wasa ce mai nishaɗi, mai sa mutum ko yana jin wani abu cikin rayuwar shi, inda ya kalli kokowa dole ya ji abun ya wanshe mashi.
Aibo, in ka duba wannan fili na kokowa da aka shi kawai domin kokowa, kuna ganin wace hanya Najeriya za su bi domin a gina musu irin wannan katafaren fili domin yin dambe, ganin shi dambe shine al'adar Najeriya a Najeriya din? Wannan hanya kake ganin za a bi?
To Ni da yake dambe shiga dai nake, sai su ɗan Liti sun sa hannu mu gani mu da yake. Amma kokowa yanzu ko ina a Nijar, duk jiha ba ma jiha ba, rediyo ma za ka ganin yanzu an je an yi hilin kokowa. Gashi na wanda kokowa ce kawai za a yi a ciki, ba wai wani abu ba. To ya ne za a yi a ce dambe? To ɗan Liti ya gina masa a Kano.
Haka. Misali, Aibo, ka zo ɗan Galadima a shekarar ta gabata, wato na biyu kenan a harkar kokowa. Wannan shekara kana da ƙara buri na shiga wannan kokowa ta takobi, kuma ya kake ji, ya kake tunanin zuwanka na farko, ko kuma ya kake ji, kana tunanin zaka iya zuwa ka ƙara zama ɗan Galadima ko kuma takobin kake hari?
Wannan daga Allah ne. Daga Allah ne wannan. Na kai inda na kai bara, ba zan kai ba, wannan duka yana daga Ubangiji. Kuma ni guri na takobin ne nake so in ce in kama jiha ta, yadda kowa ya yi guri ga rayuwar shi ya kama jiha ta wannan takobin, ni ma haka a rayuwata ina guri kuma ina da niyya. Kuma ni bana cewa a'a, dole sai na kai can ko dole sai na duk kawai da Allah ya da ni haka ne zani. Amma guri na shine Allah ya kama mun in kai, in ma wuce inda na kai bara. Haka guri na yake cikin rayuwata, saboda ni ma yan jiha ta su ji daɗi a rayuwarsu, su yi murnan na kawo musu babban kyauta ta takobi, na kawo cikin ƙasa ta Maraɗi na aji. Ni cikakken ɗan Maraɗi ne. Kenan kokowa ban cewa tun da bara na ɗan Galadima, bana ina so in yi ɗan Galadima ko ina so in yi abin ga. Eh, ina so, amma komai ai ni ne daga Allah. Ko bara ba wai ƙarhi na ne ba, ko roƙon Allah ko mi ya nau ya kai ni, Ubangiji ne ya kai ni har wurin, kuma Allah ya sa ina da rabon sai na kai can wurin ne har na je can, shine ya sa kawai.
Misali, abu na ƙarshe, Aibo, kusan za mu iya cewa wannan harka ta kokowa harka ce wanda ka ɗauke ta sana'a. Wai shekarar kama nawa da fara wannan harka ta kokowa ne?
Eh, ina da shekara 21 na fara kokowa.
Da haihuwa?
Da haihuwa ta kuma bana shekara na 26.
Kana shekara 21 ka fara kokowa. Yanzu ka yi shekara kusan 5 kenan kana kokowa kenan ko?
Ina a kokowa ta takobi dai bana shekara 3.
Da farawa.
Ina da shekara 22 zuwa da uku na fara kokowan takobi a Tilbere. Yanzu kuma abin da ke gare mu kenan shekara 3 ke garan cikin kokowan takobi. Kuma Allah da iko shi, shekarar na fara zuwa, shekarar nan duniya ta fara sanin wane ne Aibo. Ikala yana shiga na yi min dariya, yana shiga na yi min dariya, har na kai ina shiga ni ne ake son ma in shiga in je in yi. Da haka kuma ina roƙo ga Allah, Allah ya sa yadda na taso ina wannan jama'a na so na halin ida haka. Haka nake wa kaina fata, ina ma kaina fata alkhairi.
To madalla Aibo Hassan, idan wani lokaci ya ƙara ba mu dama ko ka zo domin fafata dambe da Mai Takwasara a Najeriya, za mu ce za mu da Ali Kanin Bello.
Na ci bura ubansu.
Eh, ka soke su kenan. To fa sun ce dambe ba kokowa ba ce ba.
A'a.
Eh.
Yau ba dai ƙarfi na yi ba. To shikenan. Kuma asirin ne akwai shi. Sani. Akwai hannu kuma. Sani Ma Ali.
To mun gode. Eh.
In namiji
Ali zai ganka. Ali zai ji magana da ke gaya
ya shigo Nijar in shi namiji ne.
Ya buga kokowa?
Ko shi Mai Takwasara ya shigo Nijar.
Eh.
Eh, su shigo, ina nan ina jiran su.
To
Duka su shigo, ni kuma ina shiga Najeriya yayin da suke in je in yi da nake so. Su ma su shigo.
To Mun gode Aibo Hassan.
Dan yaro ƙarami. Yaro ƙarami haska shiga shi nan shi ne zai zo.
Waɗannan duk yan duk kuna kokowa?
Yaran ga su.
Eh, duk kuma kuna burin ku kokowa?
Duk ga
Gashi kuma mun faɗo kan ɗaya daga cikin supporters, ko mu ce ɗan kallo. To kamar yadda muka gaya muku, yan ɗan kallo a ɓangaren kokowa a jamhuriyar Nijar, a nan jihar Maradi. Ranka da zan so ka gaya wa masu kallo sunanka.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Muhammad Basiru Usman. Ana kira na Sirman Mai Halal.
Eh, Sidman, gashi mun ziyarto ku a nan jamhuriyar Nijar, a nan kuma jihar Maradi. Kai kokowa, kamar yadda muka san dambe ɓangare uku ne. Akwai kudu, akwai arewa, akwai gurmaɗa. Kokowa ya take ita?
To, kokowa ita ba ta da wannan a ci ga ɗan kudu, ga ɗan arewa, ga ɗan abin nan. Amma tana da jiha jiha. Jiha cikin Nijar jiha takwas ke da kwai. Kowace jiha tana da 'yan kokowa ta na jiha masu ma jiha kokowa. Kuma an buɗe kokowa, ɗan wagga jihar yana iya zuwa wata jiha bayan an gama takobi, kakin wata 6 yayi. Kana iya ka yi transfer ka koma Kana Maraɗi ka koma Yamai, kana Yamai ka kawo Maraɗi, kana saboda ana ita kokowa jihar Nijar an gina ta ne saboda sada zumunta ta dangi.
wata jiha.
Shi yasa kake ganin Zaka ganin ɗan garin haihen Tawa yana kokowa Maraɗi, haihen Maraɗi yana kokowa Tawa, haihen Yamai yana kokowa Doso, haihen Doso yana kokowa ne. Don haka sai muka sa cikin kokowa a dinga yin transfer. Kamar in ka ga ɗan kokowa da ya burge ka wani gari, zaka iya sawo shi ka kawo shi. To mu ba mu da a ce ga kudu, ga arewa, ga Gurmaɗa, ba mu da su wannan.
Sai dai jiha jiha.
Sai dai jiha jiha. Kuma za ka yi tsintar wannan yana waga shekara ya waga jiha kokowa, wata shekara za ka same shi wata jiha ya yi kokowa.
Yanzu misali ɗan jihar Maradi in aka zo buga kokowar takobi, zai iya zuwa ya buga wa Yamai amma kokowar takobi?
To kokowar takobi, ɗan jihar Maradi bai da izinin ya buga ma nan jihar Yamai kokowa, sai in ya zamana bayan takobi waccan wadda aka yi, kakin wata 6 ya yi transfer, ya yi takarda ce ya koma Tawa kokowa, ya aika ma federation takarda, ya aika ma ƙungiyar ta Maraɗi takarda, sannan a sanar da ai yanzu ya bar Maraɗi kokowa ya koya mai kokowa, to sai kokowa mai. Amma baya da bayan haka, in kana cikin jiha kana kokowa, mun kai wata takarda ba da ke nuna ma mutane ka koma wata jiha, baka da izinin yin kokowa wata jiha.
Yanzu idan ɗan jihar Maradi ya koma ya transfer ya koma Yamai a kokowa, zai idan ta haɗo su da ɗan jihar Maradi, bayan shi a jihar Maradi aka haife shi, in ta haɗo su kuma da ɗan jihar Maradi a kokowa, zai buga kokowar da shi?
Zai yi kokowa sosai, zai yi kokowa sosai. Ai jiha ta kawo shi.
Da ɗan garin su.
Da ɗan garin su. Jiha ta kawo shi, zai yi ma jiha kokowa. Ai muna da 'yan kokowa muna Maraɗi wa'anda ba yanzu kaga Maraɗi mu ba misali nan mu Maraɗi ƙungiyar mu ta kokowa, muna da 'yan kokowa Difa da suka dawo Maraɗi suna kokowa. Ainihin ma waga takobin da ta wuce da muka yi kokowa da Difa, 'yan kokowa mu na Difa wanda muka kawo Maraɗi suna kokowa su biyu sun kaɗa 'yan Difa. Jihar da suka hito suka kaɗa su, kuma Maraɗi suke mai kokowa, kuma hayan Difa ne su, kuma suka kaɗa 'yan Difa. Ana haka nan Maraɗi.
To, misali ganin yadda kuka yi tsari a kokowa, akwai tsari har akwai mun san irin transfer duka a harkar ƙwallo take kamawa, amma na ga ku kun yi tsari a kokowa, kun akwai transfer, akwai jiha, akwai kaza kaza da sauransu. Kana zuwa Najeriya kuma kana zuwa ka kalli dambe a Najeriya. Dambe al'ada ce ta Najeriya, al'ada ce ta Hausa a Najeriya. Ya za ka kwatanta ci gaban dambe a Najeriya da kuma ci gaban kokowa a Nijar?
Alhamdulillah, ita dambe da ita kokowa ba su da wani dogon bambanci. Dukansu ana kiransu wasa, tunda ba wadda ake yi kamar ana faɗa. Dambe sai an naushe ka ka faɗi sannan ake cewa ka mutu, ka waɗi. Kokowa sai an kada ka ƙasa, ko ka yi gwiwa biyu ko ka waɗi, a ce ka waɗi an kada ka. To tsarin da ke da kwai na tsakaninmu wanda ke da bambanci, kamar yadda ka gayi ne, ku kuna da wani Gurmaɗa, kuna da 'yan arewa, kuna da 'yan abu nan ne. Mu abin da yasa ake wannan transfer ɗin, mu muna kiranta sabre national, kamar takobi national ce, ta ƙasa ce gabaki ɗaya. Kenan ana yin ta ne dan ɗan ƙasar Nijar. Yau ɗan Maraɗi in ya tahi Yamai, ai ɗan Nijar ne ya tahi Yamai, Yamai kuma cikin Nijar ne. Yau ɗan Yamai in ya tahi Doso, ai yana cikin Nijar har yanzu da cikin ƙasar shi yake. To shi yasa sai muke so saboda danƙon zumunci wanga ɗan ƙasar. Yanzu alal misali sai aka zo 'yan Maraɗi suka hito ana kokowa, sai wani ɗan Yamai sai ya ga wani ɗan Yamai muna Maraɗi kokowa. To ai kaga Nijar ce yake mu kokowa, ba Maraɗi ba. To kaji abin da yasa, saboda ai cuɗayya juna na al'adunmu, Hausanmu, al'adunmu, wasu abubuwa namu duka dan su zama na ɗaya ne. Shi yasa ake wannan cakuɗan, kowa ya ma wanga kokowa, wanga ya ma kokowa, kuma yana hana a yi tashin hankali. Yau ba a yi tashin hankali cikin 'yan Yamai kaga 'yan Maraɗi, cikin 'yan Dosa kaga 'yan Tawa, cikin 'yan Tawa kaga 'yan Tillabéri, cikin 'yan Tillabéri kaga 'yan Agadas. Kenan ka gani abin ya zama na danko na zumunci. Don haka muke fatan Najeriya, Allah sa ƙungiyar dambe ta gano da su yi irin tsari irin namu, a ce duk shekara ana samu ana haɗuwa jihohi ana yin kokowa wadda gwamnati zai sa mata hannu, gwamnatin Najeriya.
Ana yin dambe.
Ana dambe, gwamnatin Najeriya sa mata hannu. Kaga mu duk shekara, alal misali, ana kashe ma kokowa duk shekara ana kashe mata sama da miliyan 500. Ana tara jihohi guda takwas na Maraɗi, na Nijar duka, jihohi guda takwas, za a ba wanda ya ci takobi za a ba shi miliyan 10 sai fa. Amma ban taɓa zuwa, tun da nake shiga Najeriya ban taɓa ganin inda aka ce an azama ɗan dambe naira miliyan 5 ba. Za a dai aza mota ko za a aza wani babur ko za ka gani. Kuma a faɗin Najeriya, kamar yadda mu muke takama da Nijar ba mu da sport mai ƙarfi irin kokowa, to haka Najeriya na je na gani, sai na ga kamar mutanen Najeriya suna son dambe, sun fi son dambe ma da ƙwallon ƙafa. To sai na ga kuma ita damben kamar ƙungiyoyin dambe sai Matsalar ta tsaya tsakanin su da ƙungiyoyi na dambe, gwamnati bata shiga cikin abun ba. Dan da gwamnati ta shiga cikin abun, yanda 'yan Najeriya ke son dambe, da sai ka ga wata rana duniya ta nemi irin damben Najeriya a saka ta cikin irin wasanni da ake na duniya.
Haka ne.
A yanzu kaga babu ta, ba dambe cikin wasannin duniya.
Haka ne. Sidiman, akwai abu na ƙarshe, akwai abin da yake ciwo 'yan Najeriya tuwo a ƙwarya, ganin cewa sun yi kiraye kiraye, sun yi kiraye kiraye, amma har yanzu gwamnatin Najeriya ta ƙi ta shigo harkar dambe a Najeriya. Wani kira za ku yi ku 'yan Nijar da kuke ganin gwamnatin Nijar ta shigo harkar kokowa a Nijar? Wani kira za ku ga gwamnatin Najeriya wajen ita ma ta shigo harkar dambe a Najeriya kamar yadda gwamnatin Nijar ta shigo harkar kokowa?
To, alhamdulillah, mu muna son kamar Najeriya, gwamnatin Najeriya ta yi ƙoƙari jihohin nan guda 38 ne ina ji ko da shida?
36.
36. Ya kamata a ce duk gwamnan da yake cikin jihar shi a ce yana da akwai tim ɗin jiha. Tim ɗin jihar nan ya kamata a ce gwamnan jihar yana kula da wannan tim ɗin. To za a ce kuma ana irin yadda muke yi nan ne, wannan jiha ta zo ma wannan jiha, wannan jiha ta zo ma wannan jiha. A lokacin duk mutumin da ke cikin Najeriya zai gano da a ga abin da ya sa gwamnati. Ai yanzu kaga Kano tana da 'yan dambe, amma za ka gani ai ba 'yan damben Kano ai ba bisa ƙarƙashin ƙungiya, ba bisa ƙarƙashin gwamnati take ba, bisa ƙarƙashin ɗan Liti take, shugaban damben, shugaban ƙungiya. To muna so gwamnatin Najeriya, muna mata kira kamar yadda gwamnatin Nijar ta ɗauki nauyin 'yan kokowa, kowace jiha tana da kokowa, gwamnan jiha na kula da su. To mu ma muna son in dai Najeriya na so dambe ta zama wani abu cikin Najeriya, saboda dambe al'ada ce wadda cikin Najeriya kowa ya santa. To da Allah gwamnatin Najeriya ta ƙoƙari ta sa hannu cikin damben Najeriya, ya zama na kowace jiha tana da mutanen ta 'yan dambe wanda gwamnati zai musu albashi, wanda gwamnati zai iya kula da su, a san da su, in suka hito a gane wanga 'yan damben Kaduna ne, wannan 'yan damben Kano ne, wannan 'yan damben ina ne, wannan 'yan damben ina ne. To haka ake so. In ta yi haka za ta kula da su, kuma matasa za su rage yawon banza, za a rage irin ɓataccen al'adun nan, ɓataccen aikin nan da ake cikin Najeriya za su rage. A ba gwamnatin Najeriya ta ba wasannin Najeriya na matasa ƙarfi. Shine ya kawo kaga Najeriya ake ta wannan tashin hankali. Matasa ba su da inda za su samu abinci. Matasa dan ba a bata ƙarfi, dan ba tana da ƙarfi cikin Najeriya. Gwamnatin Najeriya muna kira gare ku, ku kula da matasa 'yan dambe. In ku kula da matasa 'yan dambe, in za ku je ku kalli dambe, za ku ga sama da mutum miliyan nawa ke zuwa kallon dambe. Kuma dambe tana sa 'yan Najeriya suna zaman lafiya, saboda in marice sai ka ga mutum ya rasa inda za, amma zai je filin dambe ya kalli dambe, a yi annashuwa, a yi wasa da dariya. Tana haɗa kan 'yan Najeriya.
To Sidiman, mun gode da wannan lokaci da ka ba mu, kamar yadda muka kawo muku ziyara jihar Maradi domin kallon yanda kokowa ta kasance.
Kuma mun gode sosai da 'yan Najeriya muka shirya kokowa Kuma suka zo suka ziyarce mu cikin filin kokowa mu na Maradi. Sun ziyarce mu, sun zo sun ga yadda muke al'adunmu na kokowa. Allah sa kuma su ma Najeriya wata rana su gayyace mu, mu ma mu je mu ga yadda ake al'adu, duk da yake dai mun sani.
To mun gode Sidiman.
Mun gode, Allah
Idan wani lokaci ya ƙara ba mu dama, za mu ƙara dawowa jihar Maradi domin kallon yadda kokowa za ta kasance.
Allah mai mana kula. Allah mai mana kula.